Ni ban taɓa ganin Ahlus sunna irin Shehu Ibrahim ba. Shi akan bin manzon Allah majali ne. In ba magana lissafi fa qulu jiharan inna barhama kan ashik. Ku faɗa a bayyane Ibrahim Inyas ya haukace wurin son manzon Allah, ya shaukantu da son manzon Allah, ba wani abu. Fa in tasali yana bi ila wala bi jawabi Rasulullahi na ujibu. Fa mazhabu ghayra Mustafa lastu aqabu. Hanyar da wani manzon Allah billahi da ba zan bi ba. Ni nan da kake kallo na mai mugun sauƙi ne in ana bin manzon Allah, amma mai mugun taurin kai ne in dai wurin an ce mun kauce wa manzon Allah ne. Ni ba zan taɓa kauce wa manzon Allah wata rayuwa ta, kuma ina ba ku shawara, ku bar wasa, ku bar wauta, ku bar sakarci, ku bar shirme, ku bi manzon Allah kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya, ma'ana in yana aikata abu, to ni ma aikata abin nake a hankali a hankali ina bin shi. Inda ya tsaya, ma'ana inda ya ce ba zai bai aikata ba, abinda bai aikata ba, ni ma sai in kawo, sai in tsaya ka wallahi ni ma wurin yayi min nisa da aikata zai mun wahala in aikata. Shi wani da bai an da bai da yadda ba ko da daidai da ƙwayar tsira. Dariya wannan za ka yi ba, in ya kalle ka sai ya kalle ka, wai ya ka ga manzo Allah ne? To ya ga kana dariya ba da jini, to ya san duk kuma dariya ta fi muhimmanci ne ga mutumin da ya ga manzo Allah, ta fi muhimmanci. Shehu Ibrahim saboda tsabar son shi da manzo Allah, Shehu Muhammadu Mahi yana ya taɓa tasowa daga makaranta, ya baro makaranta yadda Shehu yake son ilimi ba ɗan ƙaramin maulana ba. Ya bar makaranta ya zo gida lokacin maulidi, kawai bai gaya wa Shehu ba. Shehu Muhammadu Mahi wannan halifa ne radiyallahu anhu, bai gaya wa Shehu ba. Shehu kawai ya gan shi mutum, Shehu ya harare shi ya kawo da ya saka ya masa. Sai ya ce to shi ne ya gani, sai ya ce wallahi ba na bar makaranta bane da saboda na gudu daga makaranta, na bar makaranta ne dan saboda na zo Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai. Shehu ya miƙe da murna da ya rungume shi ya buɗe abin nan, sai da ya zama abun faɗa ya fita ya ce kaga Muhammadu Mahi ya dawo ne saboda Maulidin Manzon Allah.
Sallallahu.
Duk wanda Muhammadu Mahi ya dawo saboda Maulidin Manzon Allah, duk wanda ya zo ce sai faɗa Muhammadu Mahi ya mutu. Shehu Hassan Cisse a jirgi ya haɗu da wani bawan Allah, wani abin da suka hira da shi, yake cewa ai yake cewa kai akwai wani mutum da sauna, ya ce kai dan ina ne? Ya ce mishi shi dan Senegal ne, amma shi bai san cewa shi Hassan Cisse jikan Shehu bane. Sai yake cewa Shehu, yake cewa mishi kai akwai wani mutumin ko a Senegal ɗin nan, wani Ibrahim ya Garba Ifriqiya, kai mutumin nan abubuwan shi sun yi, amma dai son manzon Allah shi ya yi yawa. Ka ga wannan magana? Shehu yana sauko, Shehu Hassan sai yana saukowa ya yi wurin Shehu Dare, ya je ya ce Shehu na ga wani abu na biyo maka, na zo in gaya ma. Ka san jiran shi. Ya ce Shehu wani ne muka haɗu da shi, kaji kaji da muka yi. Ya ce wallahi kana da abubuwa masu kyau, amma dai gaskiya son manzon Allah ka ne ya yi yawa. Shehu ya samu kuɗi ya yi waye yana ta, ya ce ya faɗa haka ya yake yana yanzu dan Allah na ga wanda za a ga son manzon Allah.
Ya kula shi abin da komai kyau.
Eh, ya.